Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusulove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dafe kansa Dr. Umar ya yi, jikinsa na rawa. Sadiq ya jawo hannunsa yana faɗin, "Umar, ya kamata ka nutsu kafin a samu mafitar da za mu samo address ɗin nan. Malam Ayuba ya ce insha Allahu zan dubo ta, na san ba nisa ta yi ba, kawai na manta inda na sa ne, kuma fa ɗazun nan ya bani." Haushi ne ya kama Umar, yana ji kamar ya make Malam Ayuba. Ba da son ransa ba ma ya juya suka shige mota, zuciyarsa na ƙuna. Dubansa Sadiq ya yi a hankali ya ce, "Don't worry, friend. Ko an jima zan dawo na ji ko ya ga takardar." Cije lips Umar ya yi, gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Kafin ya ce komai ya ji wayarsa na ringing. Sunan Alhaji Abdullahi ne yake yawo a kan screen ɗin. Hakan ya sa shi ɗagawa da sauri yana saita nutsuwarsa. Alhaji Abdullahi ya ce, "Umar, ya kan naka? Hope dai ya yi sauƙi." Girgiza kai Umar ya yi kamar yana gabansa kafin da ƙyar ya ce, "I." Ƙarar iskar mota ce ya sa Alhaji Abdullahi faɗin, "Ko ka fita ne?" Umar ya ce, "I Daddy, wani uzuri ne ya taso min." Daddy ya ce, "Alright. Dama zan ce maka ka hutar da surukar tamu, yau dai dukkaninmu tare za mu yi lunch." Ya furta hakan yana murmushi. Wani irin bugawa ƙirjinsa ya yi, tashin hankalinsa ya ƙaru fiye da na ɗazun. Kasa furtawa Daddy komai ya yi, bare ya ba shi amsa. Shi kuwa Daddy bai kula da shirin nasa ba ma, ya ci gaba da faɗin, "Sai kun zo." Ya ƙarashe maganar yana kashe wayar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dr. Umar ya furta hakan cikin damuwa da tashin hankali yana mai dafa kansa. Kallonsa da sauri Dr. Sadiq ya yi, shi fa wannan birkicewar ta Umar ta fara ba shi tsoro, mutum sai ka ce mai aljanu. Kai tsaye ya ce, "Umar, wai lafiya kuwa?" Ɗagowa Umar ya yi cikin matuƙar damuwa ya ce, "Daddy ya sa ni zuwa da Mira gidansa." "Daddy kuma, waye hakan?" Dr. Sadiq ya furta hakan da mamaki don shi bai san yana kiransa da Daddy ba. Sai Alhaji Abdullahi. Ware ido Dr. Umar ya yi, sai yanzu ya tuna gaba ɗaya bai yi wa Dr. Sadiq bayanin abin da ke faruwa ba. Dafe goshinsa ya ce, "Gaba ɗaya kaina ne ya ƙulle, sorry friend." Sadiq ya ce, "Da aka yi me?" Nan Dr. Umar ya gyara natsuwarsa yana ba shi labarin rayuwarsa da take ɓoye, wato raba shi da asalin iyayensa da aka yi. A can ɓangaren su Saratu kuwa, da ƙyar suka samu mai napep ɗin da ya kai su ƙasurgumin dajin da aka ba su labarin. An ce akwai wani zazzafan boka da aikinsa yake tamkar yankan wuƙa. Da baya da baya suka ƙarasa cikin bukkar bokan kamar yadda ya ce su yi. Suna ƙarasawa kuwa ya miƙe zumbur, jikinsa na karkarwa. Kafin su zauna ya dakatar da su yana faɗin, "Me za ku?" Ya ce, "Maza ku fice min daga waje kafin bala'inku ya shafa." A razane Saratu da Nas suka dubi juna kafin su kalli bokan, har ya fara naɗe tabarmarsa da hanzari. A rikice Saratu ta ce, "Boka, baka san mu ba, ba mu san ka ba, wannan shi ne zuwanmu na farko wajenka. Me muka yi haka da za ka ce bala'inmu zai shafe ka?" Bokan ya zaro jajayen idonsa ƙwala-ƙwala sai ka ce aljani, ya ce, "Ke har kina da bakin tambayar abin da kuka yi?" A tsorace suka sake duban juna. Bokan ya ɗauko wani madubin tsafi yana nuna musu shi ya ce, "Ku kalli nan, waye?" Nan suka ga fuskar wancan bokan nasu ya bayyana, ja baya suka yi a firgice. Baki na rawa suka ce, "Ai wannan bokan da muka saba zuwa wajensa ne." Wasu tofi ya sake yi jikin madubin, sai gashi kamar fim yana nuna wancan bokan wuta ta kama da shi gaba ɗaya yanzu. Gigicewa suka yi da ganin yadda wancan bokan yake ci da wuta yana ihun kururuwa. Wannan da suke tare da shi ya daka musu tsawa yana faɗin, "Asirin da kuka binne shekara da shekaru ya ɓalle. A taƙaice mutumin da kuka rufe masa baki ya samu lafiya. Shi ne silar duk wani wargajewar komai." Cikin matuƙar tashin hankali da ruɗani jikin Saratu na rawa ta ce, "Ka ƙara min haske boka, wai kana nufin Malam Sale ya samu lafiya?" Nas da ke gefe ma jikinta banda kyarma ba abin da yake. Tsaki bokan ya ja bayan ya zura madubin tsafinsa cikin jaka ya ce, "Abin da nake nufi kenan, don haka sai ku san inda dare ya muku. Mun shiga uku, mun lalace." Nas da Saratu suka furta hakan hankali tashe. Tsoro ne da firgici ya musu dirar mikiya lokaci guda.
Bokan na fara tafiya Saratu ta yi saurin kiransa tana faɗin, don Allah kai wani abu. Gaba ɗaya a tarwatsa su su bar min ɗana da dukiya. Juyowa ya a razane ya ce, ashe ke kam kin gama haukacewa. Kafin lokacin haukar naki ya yi, banda ke bagidajiya ce, kina ganin wanda ya muku aiki ya ƙone da ransa, ni ma so kike na ƙone? Nas da ita ma duk ta rikice ta ce, don Allah ka rufa mana asiri. Wallahi ba mu san inda za mu dosa ba tunda asirin nan ya tonu. Shi kenan tamu ta ƙare. Wani banzan kallo ya musu kafin ya ce, sai ku yi ta zama a nan har Mahadi ya bayyana. Yana gama faɗin haka ya yi gaba abinsa kafin ma wani lokaci har ya ɓace wa ganinsu. Wannan abu ya sake birkita tunanin Saratu da Nas, nan suka dinga ihu a dokar daji ba salati bare neman taimakon Ubangiji. Tafiya suka fara yi ba tare da sun san inda suka nufa ba. Haka suka ci gaba da tafiya har ta kai ga sun gaji sosai. Ga mamakinsu, hanyar da suka biyo ce da, amma yanzu ta ɓace musu ɓat. Sai suka tsinci kansu cikin wani ƙasurgumin dajin da ya zama gaba jeji baya jeji. Nan hankalinsu ya sake dugunzuma. Kafin wani lokaci har sun fita hayyacinsu. Ko da Mira suka shiga jirgi, murna ce fal ranta, sai washe baki take abinka da sabbin shiga. Tana dab da Dad ɗinta suna cikin tafiya ta ce, "Dad." Ya amsa mata yana kallon ta. Sai da ta ɗan ɗebi mintuna kafin ta ce, "Wai me ya faru bayan bana nan?" Murmushi mai sauti Dad ya yi ya ce, "Na san tun ɗazun kike ɗauke da wannan tambayar. Ni kuma na zaɓu da mu isa can Adamawa sai na yi miki bayanin a tsanake. Duk da dai ba na son tuna fuskarsu bare labarinsu, amma zan sanar da ke komai abin da ya faru." Ɗan murmushi Mira ta ce, "To shi kenan Dad, na gode." ‘Yar dariya yana faɗin, "Har yanzu Mira ban yi abin da za ki gode min ba." Mira na murmushi sosai ta ce, "Iya kasancewa da kai Dad ya isar min komai. Wallahi wannan shi ne burina a koda yaushe, na ga ina tare da Dad cikin farin ciki kamar lokacin da Umma take raye." Ta ƙarasa maganar tana ɗan bakinta na ɗan rawa, shi kansa Dad ƙwalla ce ta ɗan ciko masa ido. Har ila yau ba zai taɓa yafe wa Mom ba domin ta cutar da shi. Cutarwa ta ƙarshen ƙarshe, ta raba shi da gudan jinin Samira. Sai dai ba zai gaji da yi wa Allah godiya ba da ya kawo masa agaji a lokacin da yake cikin duhu. Tuna baya. Abin da ya faru kuwa shi ne, Dr. Umar ke ta zabga sauri bayan dawowa daga masallaci, duk hankalinsa yana kan Mira. Ya zo shiga gate kenan ya ji an ƙwala masa kira. A mugun firgice ya waiga yana son tantance shin gaskiya kunnensa ya ji muryar da ta kira shi ko kuwa gizo ne. Da mugun mamaki yake kallon Abban da ke saukowa daga Napep. Fuskarsa cike da murmushi, ganin Dr. Umar ɗin ya zama kamar gunki. Ya sa shi faɗin, "Ni ne nan na kira ka." Ya ƙarasa maganar yana sallamar mai Napep. Take Dr. Umar ya isa gaban Abba da sauri. Murna fal ransa ya kama hannun Abba ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin Abba. Ka samu lafiya, bakinka ya dawo. Oh ya Rabbi, thank you." Ya jera maganganun cikin tsananin farin ciki, shi ma Abba cikin murna ya ce, "Ka yi haƙuri na zo a wannan lokacin. To amma dole ce ta sa ni hakan, domin Hausawa na cewa da zafi-zafi akan bugi ƙarfe." Haba Abba, kuma don ka zo yanzu me laifi a ciki? Mu shiga daga ciki. Girgiza kai Abba ya ce, "A'a, ina son mu gaisa da Amira, na san idan ta ga na warke za ta yi farin ciki sosai, kira min ita." Tsam da ransa Dr. Umar ya yi, hankalinsa a mugun tashe da kunya. A fahimci halin da Miran take, ya san ta wahala ƙwarai, ba ya son ta yi tafiya don za ta ƙara wahala. Amma ba zai iya yi wa Abba musu ba. A fili ya ce, "To." Ya yi maganar yana shirin shiga gida, har ya kama ƙofa zai shige, take Abba ya tuna muhimmin abin da ke tafe da shi. Gani yake idan ya sake barin wannan damar bai sanar da Dr. Umar gaskiya ba, za a sake samun matsala, musamman da ya san yanzu haka Saratu tana can za ta sake haɗa wata masifar. Hakan ya sa da sauri ya ce, "Umar, dawo." Juyowa Umar ya yi da mamaki. Abba yana murmushi ya ce, "Ƙila ta koma bacci ko? Kada mu takura mata. Dawo kai ɗin, akwai wata muhimmiyar magana da za mu yi." A ɓoye Dr. Umar ya saki ajiyar zuciya don ba ya son kowa ya san meye matsalarsa tsakaninsa da Mira har sai ya daidaita komai. Dawowa ya gaban Abba ya ce, "Ga ni Abba." Ya yi shiru yana kallonsa, gaba ɗaya fuskarsa ta canza zuwa yanayi na damuwa da takaici.
Hakan ya sa Dr. Umar ya sha jinin jikinsa, haka kawai ya ji zuciyarsa na harbawa da sauri. Tunani Abba yake ya sanar masa shi kaɗai ne ko kuwa ya sa shi gaba su je can gidan da Saratu ke aikatau ya faɗa masa a tare. Abba, ka yi shiru. Dr. Umar ya katse masa tunanin da yake. Sauke ajiyar zuciya Abba ya kafin ya ce, ɗauko motarka, akwai inda za mu. A ruɗe Dr. Umar ya ce, Mira fa? Ya faɗi hakan cikin suɓutar baki don gaba ɗaya hankalinsa fiye da rabi yana wajenta. Ware ido sosai Abba ya yi da mamaki ya ce, ko dai ba ta da lafiya ne, Umar? Girgiza kai ya da sauri, bakinsa na rawa ya ce, I, a'a, lafiyarta ƙalau, bari na ɗauko motar. Ya furta hakan da sauri yana shigewa cikin gidan. Binsa da kallon mamaki Abba ya yi, yana ganin kamar akwai abin da ya sami Mira. Tun daga yanayin reaction ɗinsa na farko da ya ce a kira ta zuwa yanzu. Dr. Umar na shiga gidan ya wuce wajen motar tasa saboda ya ji akwai key a jikinsa. Daman tun da ya je ɗakinsa da asuba ya ɗauko a kan idan ya dawo masallaci zai ɗauki Mira zuwa private hospital ya gani ko ya mata rauni ne. Mai gadi ne ya buɗe masa gate ɗin yana daga ciki. Bai san da zuwan Abba ba har ya kulle gate ɗin. Yana fita kuwa Abba ya shige motar. Nan ya ja ta suka tafi. Shiru motar ta yi, kowa da tunanin da yake. Abba na tunani da tausayin yadda Dr. Umar zai ɗau abin. Shi kuwa Dr. Umar na fatan a ce ba wani ɗaukar lokaci za su yi ba don yana buƙatar ganin Mira. Shi ya sa ma yake ta tuƙi da sauri. Sai da suka zo main road, Dr. Umar ya ce, ina muka nufa, Abba? Abba ya masa bayanin unguwar da za su je. Girgiza kai Dr. Umar ya kafin ya maida hankalinsa kan tuƙi. Duk da safiya ce, hakan bai hana su samun go slow ba, hakan ya jawo musu delay kafin su samu ƙarasawa unguwar. Har ƙarfe 9 ta yi. Kallon unguwar dukkaninsu suke yayin da Dr. Umar yake mamakin me kuma za su yi a wannan unguwar. Dan daga yanayin unguwar ka san ta manyan mutane ce. Duba da yanayin gidajen, wannan yana wane wannan. Har lokacin Abba bai masa magana ba sai da suka zo saitin gidan da ya fi kowanne girma da ɗaukar hankali saboda kyawunsa, ya ce, dakata a nan. Tsayawa Dr. Umar ya ce masa su fita. Shi dai Dr. Umar bin umarnin Abba kawai yake ba tare da ya fahimci komai ba. Bayan ya gyara parking ɗinsa ne suka nufi gate ɗin da ke gabansu. Wasu security ne suka taso suna bin su da kallo kafin su ce, kai, su waye ku? Abba ya ce, don Allah ko Alhaji yana ciki? Wani daga ciki ne ya ce, da sassafen nan don jaraba ka bar mutum da iyalansa don jaraba? Kafin ya gama rufe bakin nasa kuwa ya ji an kwashe shi da mari. A gigice kuwa ya riƙe kumatu, hankali tashe yana kallon Dr. Umar da ke tsaye cikin zafin zuciya. Sauran security ɗin ne suka taso haɗi da pointing Dr. Umar da gun ɗinsu. A ruɗe Abba ya ce, don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi masa komai. Ya yi maganar yana ƙoƙarin haɗe hannayensa da nufin roƙo. Dr. Umar ya saurin riƙewa, rai ɓace ya ce, ina wajen kake ƙoƙarin ba su haƙuri, Abba? Allah ya sawwaƙe. Wai me ma za mu yi a nan inda ba a san darajar mutane ba? Don Allah mu tafi. Ya ida maganar yana jan hannun Abban. Ƙin motsi Abba yana kallon Dr. Umar cikin damuwa ya ce, ka yi haƙuri Umar. Amma ganin mai gidan nan yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Baki sake Dr. Umar yake kallon Abba yayin da sauran security ɗin suka fara musu izgilanci. Suna faɗin da gani roƙar maka jari zai yi, don haka ne kuwa sai ku jira nan da ƙarfe 1 tunda weekend ne sai ya fito sallah. Ran Dr. Umar ne ya ƙara ɓaci, zai yi magana Abba ya dakatar da shi da faɗin, don Allah kar ka ce komai. Da sannu za su gane mutum daraja gare shi ko a yaya yake. Dariya suka fara musu saboda gani suke kamar talauci ya sa Abba ya nace su tsaya don a ba su taimako. Shi kuwa Dr. Umar ji yake kamar ya bibbige su, ba damar hakan saboda Abba ya hana. Abba ya ja hannunsa ya ce, mu je gefe mu jira shi. Cikin matuƙar takaici Dr. Umar ya ce, I don't know why Abba ka nace sai mun tsaya inda ake cin zarafinmu. Kuma ka ce mu yi haƙuri bayan ina da damar na saita musu hankali. Girgiza kai Abba ya ce, dama ai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi haƙuri a inda muke da ƙarfin ramawa. Shi ya sa nake so ka yi haƙuri. Cije lips ɗinsa Dr. Umar yana shafa sumar kansa haɗi da lumshe ido. Mira ce ta bayyana a idon nasa, take ya buɗe idon da sauri. Hankalinsa a mugun tashe, gaskiya zai tafi idan mutumin ya fito. Idan mutumin ya fito sai ya dawo, ba zai iya jurewa ba. Da wannan tunanin ya dubi Abba zai yi magana kenan suka ji an buɗe gate. Da murna Abba ya ce, alhamdulillah, ka ga ma ya fito, mu je. Ya yi maganar yana nuna bayan Umar da ke ya juya wa gate ɗin baya. Juyawa Dr. Umar yana son ganin wanda Abba ke nuna masa, ya yi arba da Alhaji Abdullahi.
Da mugun mamaki Dr. Umar ya ce, "Abba, ka san shi ne? Me ya haɗin ku da shi?" Ya ƙarasa magana yana sake waigawa daidai lokacin Alhaji Abdullahi ya dube su, shi ma take ya cika da mamakin ganin Dr. Umar ƙofar gidansa. Nufarsa ya yi da sauri, fuskarsa a sake ya ce, "Umar, kai ne? Me yasa baka kira ni na fito ba?" Ya ƙarasa magana yana ida zuwa wajensu. Yanzu kuma mamaki ne ya kama Abba sosai, sai ya koma kallon Alhaji Abdullahi da Dr. Umar. Kawar da nasa mamakin Dr. Umar yana shafa sumar kansa ya ce, "I'm sorry, Daddy." Daddy ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, zuciyarsa fari tas ya ce, "Gaskiya ka min zuwan bazata kuma na ji daɗi ainun. Dama kullum burina kenan na ga ka zo." Sunkuyar da kansa Dr. Umar ya yi, duk kunya ta kama shi, ya tuna yadda Alhaji ke masa tayin zuwa, shi kuma ya yi ta zamewa saboda baya son abin da zai sa shi rikici da masu kuɗi. Sai a lokacin Abba da Daddy suka yi musabaha, Daddy ya ce, "Masha Allah, ku shigo ciki." Abba ya gyaɗa kai tamkar ƙadangare, duk mamakin sanayyarsu yake. Sam Alhaji Abdullahi bai kawo komai a ransa ba, shi dai kawai ya amshe su a matsayin baƙi kuma masu muhimmanci. Nan ya gaba suka bi shi a baya. Direct falon baƙi ya yi da su, suna shiga kuwa motar Sagir ta sharo gidan a guje har yana tada ƙura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.